أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ƙara ba mu daman haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidul Umma, a cikin wannan santa mai albarka ta cibiyar musulunci ta Modibo Muqaddam Umaru da ke nan garin Kumo. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muke karantawa, ya ba mu ilimi mai amfani, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani. Kamar yadda muka sani, yau zai kama 20 ne ga Zulqa'ada ko? Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan 5, shekara ta 2026. Allah Ta'ala ya sanya albarka cikin al'amuran mu gabaki ɗaya, ya gafarta mana. Wancan sati, wato ainihin mun ƙarasa gaɓar da take magana akan wato qissatu bina'il Ka'bati, kisan da aka bayar na yadda aka gina Ka'aba. Da farkon gina ta da aka yi, wanda Annabi Ibrahim alayhi salam ya gina ta, bayan da can mala'iku sun gina ta, ruwan tufanu ya rusa. Annabi Ibrahim alayhi salam shi sake gina ta. Sannan mun ba da kisar cewa malam ya kawo a jahiliya ta taɓa rushewa, ta taɓa ƙonewa, aka buƙaci za a gyara ta, aka yi shawari, aka ce kai a rusa ta. Aka yi rinjaye kan cewa za a rusa, aka rusa ta, aka sake ginawa, har aka ce kar a zo da komi, kowa kar ya zo da kotaro sai kuɗin halal. In dai kuɗin haramun ne, kada kowa ya zo da shi. Aka kukuta, aka kukuta, kuɗin halal kan ba su samu duka ba, saboda haka Ka'aba ba za ta ginu duka ba. Hakan yasa aka rage wani ɓangare a cikinta, aka rage tsayin, aka yi amfani da iya kuɗin da suka samu. To, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Aisha, take tambayansa, wannan hijir da yake gefe ɗin nan aka kewaye shi, shin yana cikin Ka'aba ne? Sai ba ta labarin, eh, ai yana cikin Ka'aba. Abin ne faru aka cire shi, kuɗin su ya gaza ne, sun ce sai kuɗin halal, banda kuɗin riba, banda kuɗin zalunci, banda kuɗin wani fasikanci, banda kuɗin wani zalunci, duk wani abu na ba daidai ba kar a kawo nan. Alhamdulillah. Kar a kawo kuɗin wannan gurin. To, na halal ne so gagara, amma suna da kuɗi sosai. Hamshakan masu kuɗi ne, amma na halal ne suka yi wahala a lokacin. To, haka dai aka gina Ka'aba din, aka rage wannan. In ba da kisar lokacin da Abdullahi bin Zubair, Allah ba shi dama, yake shugabanci a garin Makka, da ya ji Aisha ta ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inda ba don mutane wato ainihin sun kasance sabbin musulunta ba ne, ta yadda in ya rusa Ka'aba ya gina ta akan foundation na Annabi Ibrahim za su ji wani iri ba, to da ya rusa ta ya gina ta akan foundation asali na Annabi Ibrahim. Kuma da ƙofofin da aka sa suka yi sama ɗin nan, da ya saukar da su ƙasa sun yi daidai shiga. Sannan kuma ya sa ƙofa guda biyu gabar da yamma kawai. Wannan shine asali yadda tsarin ɗakin yake. Amma su wancan Larabawa da suka tashi ginawa, sun gina da waɗansu sun sa son zuciya a ciki, sun daga ƙofofin sama, sun rage ɗakin, sun yi abubuwa da yawa, wani sun gagara ne, wani kuma sun yi ne saboda wani mutum ya zo shiga, in ba su yarda ba, don shigan sai da matakala. In za ka shiga ba su yarda ka shiga ba, sai su ja matakalan sai ka faɗo.
In kuma sun yadda ka shiga dai, sai su sa maka matakala. Kaga zai fi wahalan shiga inda a ce ga na ƙofa na available, kawai shiga za a yi. To sun yi wannan. Bayan Abdullahi bin Zubair ya gina ta, ba da kisan cewa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi da ya zo shi ya dawo ya zo ya yaƙi Abdullahi bin Zubair a garin Makka, ya ƙara rusa ta, ya ƙara gina ta akan tsayin da Annabi ya baka sallallahu alaihi wasallam a can baya. To haka aka yi ta tafiya, wato a zamanin Abdul Malik kenan bin Marwan aka yi wannan. To sannan bayan nan hadda waɗansu daga cikin sarakuna da suka zo a baya, daular Abbasiyya, ya yi yunƙurin ya sake rusa ta, ya sake gina ta akan tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufinta da shi. Ya shawarci Imam Malik. Imam Malik ya ce masa ya batta kawai haka, domin kada mutane su ɗauki Kaban a matsayin abun wasa. Yau kai sarki ne, ka gina ta yadda kake gani haka Annabi yake so da kasance. Wani kuma gobe wani yana adawa da kai, zai iya hawa mulkin. In ya hau, duk abun da kai zai ƙoƙari ya ga cewa ya rusa shi. Domin me? Domin kada a bar wani abu alama da za a riƙa tuno ka da shi. Shugabanni suna da wannan. Wannan ya fara wani project, ko wannan ya zo ya karasa, in ya zo sai ya ki karasawa, wai don kar a tuno wancan a ce ai wani ne fara, ko shi ma sai dai fari nasa. To kada zo shugabanci ya shigo ciki, siyasa ta shigo ciki kenan, ya zanto cewa kowane shugaba in ya zo zai rusa ya yi nasa, wannan ma ya rusa ya haka, a yi ta irin wayannan abubuwa. Jazakumullahu khairan. Ai mai sanyin nan wato kai hankali sai. Yana da daɗi amma kuma yana tsayawa a makogwaro wani lokaci. Sanyi sai su wanke su haka wa Allah ne zai shan sa. Ƙwarai. To Allah saka da alkhairi. To haka dai abun har yanzu Ka'aba kaga tana yanda take. Mun ba da kissar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da Qurayshawa suka tada husuma akan wa zai sa Hajarul Aswad a inda yake. Suka tada fada, suka kusa tada yaki. Sai Allah ya ba su hikima, suka ce to duk wanda ya shigo ta wannan ƙofa shi zai mana hukunci. Cikin tawfiki na Allah ta'ala sai ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine ya zo. Suka ce yawa al-amin kenan, dama mun gamsu da shi. Mun yadda da duk hukuncin da al-amin yayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi basira da yayi wani abu da ya ba kowa haƙƙinsa, bai zabi kansa ba, bai zabi kabilarsa ba, bai zabi kowa ba, yayi abun da kowa zai appreciating, zai ji daɗin irin hukuncin da ya ce to a shimfiɗa mayafi, ɗau dutsen a ɗora, kowa ya kabila su kawo representative, shugabansu ya zo ya riƙe bakin mayafin, sai a ɗaga tare, sai a je manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauka sai maka da shi. Kaga ai dukan ku ne kuka saka. To wannan ya musu daɗi sosai don kowa ya ba da gudunmawarsa ko ya saka dutsen kenan. Ba mai alfahari da cewa ai kabilar mu ne suka samu kadai. Amma in ka duba abun asali manzon Allah ne ya sa kayan su shi kadai sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To wannan datarwa ne da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan aiki. To har yanzu kuma wannan dutsen yana nan a inda yake, har da mun ba da labarin cewa an taɓa sace shi. Yan bidi'a sun taɓa sace dutsen, ya yi shekaru baya cikin Ka'aba. Aka sace shi, can daga baya Allah ba wani su nasara zarata, muminai suka je suka kwato dutsen, suka sha wahala suka kwato shi, suka dawo kuma aka zo aka saka shi a inda yake. An yi abubuwa masu yawan gaske sosai. Allah ta'ala ya gafarta mana. An ba da kisar wannan dutsen Hajarul Aswad din fa fari ta seke, in ba manta ba da muka faɗi ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa fari ta seke kamar madara, amma zunuban ƴan adam ne suka dawo da shi baki. Daga aljanna aka sako da wannan dutsen. Saboda haka in ka taba shi to ka taba dutsen aljanna, daga aljanna aka sako da shi, haka Annabi faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kuma fari kamar haka nan, amma zunuban ƴan adam, me wannan mai zunubi ya zai taba, wannan mai zunubi ya sumbata shi ya taba, wannan ma har ya san da ya dawo baki, ya dawo aswad. Asali Hajarul Abyad ne kenan, fari ne, amma zunubanmu ne ya mai da shi aswad ne. Allah ya gafarta mana. To wannan a taƙaice kenan muraja'a kan abin da aka yi a baya. Mun karanta durus da darussan da aka tsinta a wannan wato kissa din na ginin Ka'aba daga farkon ta zuwa ƙarshen ta da kuma duka abin da ya faru na mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun ce za mu tashi ne a as'ila, tambayoyi da za a yi in ba a manta darasin baya ba kenan. Tambaya ta farko: kan umruhu sallallahu alaihi wasallam lamma hadamat al-Ka'aba? Shekarun Annabi sallallahu alaihi wasallam nawa ne lokacin da Ka'aba ta rushe?
Yawwa, masha Allah. Shekaransa 35. Shekara 5 kafin a aiko shi da annabta ne. Haka ne ko? Kan 35 Kaban ta rushe aka sake gina ta. Na biyu aka ce fi ayi marhalatin min marahil bina'i tashajaru. A wani gaba ne suka hau husuma har su kusan su yaƙi? A wani gaba ne da aka zo? Yawwa, lokacin da aka yi so inda za a makala Hajarul Aswad ne suka fara husuma cewa wa zai saka shi. Kaifa halan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-mushkila? Ya annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ya warware wannan matsalan? A tanan ne sukan za ba da amsa. Yawa, sai yayi me? Yawa, sai shimfida mayafinsa sai dora akai, abin da yake sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To wannan shine. Kuma ne ya ce ma hiya durus al Mustafa al wato ainihin mustafada min hadhihi qissa. Wani darussa zaka fahimta a wannan kissa? Sai ka tuno abin da ya faru, sai ka ta ɗaukan darussa a ciki, suna da yawa sosai. To gaba da za mu tashi yanzu, khalwatuhu bi ghairi hira'in wa bad'ul wahyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa da yawa sun faru da shi na alamin annabta kafin a saukar masa da wahayi. Aisha radiyallahu anha ta ruwaito cewa an Aisha ta Ummul mu'minin radiyallahu anha, Aisha uwar mu'minai kenan, Ummul mu'minina, ya sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, za mu zo mu ji duka tarihin su a gaba. Ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi wa ka fi so a duniya, ba a keɓe ba, ya ce Aisha. Aka ce a maza fa, ya ce babanta. Kamar yadda Nana Khadija mala'ika Jibril ya mata sallama ya ce Allah yana gaishe ta, ita ma mala'ika Jibril ya mata sallama an gaishe ta, ita wannan Nana Aisha. Ƙwarai, saboda haka tana da falala a wurin wato ainihin mai girman gaske, da ita da mahaifinta gabaki ɗaya. Ita ce matar da munafukai suka jefe ta da wato ainihin kazafi, Allah ta'ala ya saukar da wahayi, ayoyi masu yawa, ya wanke ta a cikin Alkur'ani, aka nuna wato ainihin tsarkinta da kuma nagartarta, da kuma aka wanke ta daga duk wani sharri da ake yi mata. Nana Aisha kenan, saboda Allah ta'ala ya yarda da ita. In ba wanda Allah ya yarda da shi ba, ba wanda Allah zai saukar da wahayi ya wanke shi. Babu wannan. Kuma har yau ana karanta ayoyin, suna nan a cikin Alkur'ani, ba wanda ya sai goge su. Nana Aisha ne aka saukar domin wanke ta wannan ayoyi. Ita kanta tana cewa lokacin da abun ya faru, ta ce wallahi na rena kaina a ce Allah ya saukar da wahayi wai saboda ni. Amma dai ni abin da nake so shine Allah ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a mafarki ne, nuna masa gaskiya abu. Amma saboda imaninta da tsoron Allahnta, Allah ta'ala ya saukar da wahayi, aya ba ɗaya ba biyu, ayoyi kusan 11, ana wanke ta, ana faɗan cewa fa abin da aka gaya mata nan ƙarya ne, ƙazafi ne, kuma Allah ya la'anci duk wanda suka yi wannan. Nana Aisha radiyallahu anha kenan. Kuma a ɗakin ta aka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah aka bi rayuwarsa a hannunta, ta ce mata baina haqinati wa zaqin, ina riƙe da shi hakan nan Allah ya bi rayuwarsa. Ta ce kuma yawuna ya haɗu da yawunsa lokacin da ya zo komawa ga Allah, don abin da ya na ƙarshe shine aswaki, ni ne ko na tauna aswakin na bashi yayi aswaki da shi. A ɗaki na kuma ran kwana na a ɗaki na ina riƙe da shi, yawuna ya haɗu da yawunsa, kuma a ɗaki na aka binne shi, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ai nagarta, wannan ya ishe ta falala na Aisha radiyallahu anha. Kuma matar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam a duniya, kuma matarsa ce a lahira. Mare. Ita ce kare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura tana budurwa, sauran dukansu manya ne, sun riga sun manyanta. To take cewa qalat awwal ma budi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya salihah fi an-nawm. Farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gani wato na wahayi shine ar-ru'ya salihah fi an-nawm, mafarki mai kyau a bacci. Fa kana la yara ru'yan illa ja'at mithlu falaki as-sabhi, mithlu falaki as-subhi. Tace ba zai ga mafarki ba sai mafarkin ya dawo gaskiya kai kamar wayewan gari. Ma'ana an maka misali kamar yadda da in ka gari ya waye akwai mai shakkan yanzu cewa misali gari ya waye ne, yanzu in dare ake ce akwai mai shakkan yanzu cewa dare ne, kaga ba mai shakkan cewa yanzu da rana ne. To haka in yayi farki Kamar yadda dai in kaga gari ya waye, ko ba mai shakkan cewa yanzu gari ne ya waye, to haka mafarkin nan zai zo shi ya dawo gaskiya hakikatan yadda ya mafarkinsa. To wannan na daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara gani kafin wahayi. Banda shi akwai irin wayansu abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni la'alamu hajaran, ya ce na san dutsen da kafin a aiko ni in na wuce yana min sallama. Wannan dutse yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama. To irin waɗannan sun faru. Sannan da a wasu riwayoyi da suka gwada cewa yana jin kira, Malaka Jibril yana kiransa wani lokaci, da sauran makamantan waɗannan, a ciki har da wannan mafarki ɗin da yake yi, mafarkin kuma ya zamanto gaskiya hakikatan yanda ya yi shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ru'ya min Allah, mafarki da kake gani mai kyau daga Allah ne, amma kuma alhulmu kuma mummunan mafarki shi kuma daga shaidan ne ƙwarai. Saboda haka in kan mafarki mai kyau kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana idza taqarraba zaman, in lokaci a ƙarshen duniya, lokacin da lokaci zai kusanta, wato mafarkin mumini da wahala ka samu bai zama to gaskiya ba. Da zarar mumini yayi mafarki sai ka samu wannan mafarkin ya dawo gaskiya, amma mumini ne kawai zai samu wannan fallani wato ainihin a can ƙarshe. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wato ainihin irin wannan wato abubuwan da suka faru da shi kafin ma a saukar da wahayi, na nuna wato ainihin ishara da ake masa na annabta. In ba kuma ta tun yana wato ainihin shekaru da ba su wuci 6 ba ko makamancin haka, ai an zo mala'ika ya sauko, ai ya masa tiyata, mu ce a baya ko ya fasa ƙirji, an ciro zuciya, an fasa zuciyar, an ciro wani jini, an cire shi, an jefar, an ce haza hazu shaytani min minka, an cire shi, an wanke zuciyan da ruwan Zamzam da tasa ta zinari, aka wanke zuciyan da ruwan Zamzam, aka kawo kankara aka wanke, aka yi komi da komi, aka ɗinke ta, aka zo aka ɗinke ƙirjin, aka ɗinke komi da komi, aka gama. An yi wannan sau ɗaya ko sau biyu. Bayan nan kuma an zo an yi a Ka'aba ma yana kwance. Sannan kuma wato an yi wasu abubuwa na isharat da suke nuna cewa tabbas dai wannan mutum ne na musamman da Allah ta'ala ya keɓe shi. Daga farkon aihuwansa abubuwan da suka yi ta faruwa har lokacin da ya fara girma, har lokacin da yanzu ya dawo har wa haka, abubuwan da suke ta faruwa da shi abubuwa ne da suke gwada cewa tabbas wannan mutum ne na musamman. Amma dai lokacin kuma ba riga an aiko shi da annabta ba. Shikenan ta ce ba abun da yake yi, wato ainihin abun da ya fara masa mafarki ne mai kyau, in ya yi shi to sai ya zanto mafarkin ya gaskata, ya zamanto gaskiya, kamar yadda kake ganin wayewan gari dai haka mafarkin zai zamanto. Kuma hubbiba ilayhi al-khala'u, to abu na ƙarshe da aka wato ya kasance tare da shi shine an sa masa son al-khala'u, keɓewa shi ɗaya ya je ya zanna ya yi ta ibada. Wa kana yaghlu bi gari Hira, ya kasance yana keɓewa a kogon Hira. Kogon Hira kogo ne wanda suka taba zuwa hajji halan sun je, wani suna zuwa su je su kai ziyara gurin, don suna zuwa gurin a garin Makka, yana nan har yanzu, an ce kogo yana nan ma na kai ziyara gurin. To yakhlu bi ghari Hira'in, yana zuwa ya je yayi khalwa, ya keɓe wuri guda yayi ta ibada. Fa yatahannathu fihi, sai yayi ta ibada a cikin kogon Hira. Wa huwa ta'abbud, shine ibada da zai yi ta yi, at-tahannuth, at-ta'abbud. To wace irin ibada yake yi? Wani suka ce ai wannan at-tahannuth din ai at-tahannuth ne, ma'ana yana bin hanyar hanifiya ne. Me wace ce hanyar hanifiya? Ita ce hanyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Asalin addinin Annabi Ibrahim yake zuwa yayi ibada da addinin Annabi Ibrahim a wannan cikin kogo ɗin. In ba a manta ba, a baya mun karanta cewa tun da yake bai taɓa bautan gumaka ba, har ma lokacin da suke ɗawafi da Zaid bin Haritha ya je zai shafa gunki, ce masa kar ka yadda fa ka shafa wannan gunki. In suna ɗawafi suna shafa wannan gunkin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗawafi, Ka'aba yake ɗawafinsa kawai, baya taɓa gunki, Baya yanka gunki, baya durƙusa gunki, baya taɓa wani gunki, baya shafa gunki, ba duk abun da yake na hoton gumaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ba. Kuma yana hana wani ma yayi, har ma Zaid bin Haritha ya ce, "Kai, bari in taɓa mai in ji yanda ake ji." Sai ya shafa, ce, "Ba na ce ma kada ka shafa gumakan nan ba?" Yana hana shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani abin da ka sani na barna da suke yi a jahiliya, manzon Allah bai taɓa yin ko guda ɗaya ba. Allah ya kare shi. Har da yalwatan abubuwa na alfasha din, shan giya ne, zinace zinace, cin riba, abubuwa na alfasha da yawa, hoton gumakan, amma Allah ta'ala ya tsame annabinsa sallallahu alaihi wasallam daga aikata wayannan, bai taɓa yin ko guda ɗaya ba. To saboda haka da ya kai wannan lokaci na keɓuwa ta hanyar ilhama Allah ya masa, kuma lokacin ma akwai addinin Annabi Ibrahim ɗin, akwai sauran burbushinsa. Wannan hajjin da ake yi addinin Annabi Ibrahim sun ɗan caccanja ne kawai, amma tun tuntuni ma yana nan. Saboda haka shi yake keɓewa ya je ya yi wannan ibada ɗin a cikin wannan guri. Ibada yake yi, at-tahannuf yake yi, yana bin addinin Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Al-layali dhawatil adad, sai je shi yayi waɗansu kwanaki ba faɗi yawansu ba, yana zuwa ɗan wasu kwanaki a cikin kogon, qabla an yanzi'a ila ahlihi, kafin ya dawo gida, wa yatazawwadu li dhalik, kuma yana guzuri, sai yayi guzuri sai ya tafi can cikin kogon, sai ya je zauna, ya ta ibadansa, ya ta ibadansa. Can in yayi wasu kwanaki sai ya dawo gida kuma. In ya dawo gida, kuma yarji'a ila Khadija, sai ya dawo gurin Khadija. Duk lokacin suna tare da Khadija. In ba manta tun an yi bayanin auren already, yanzu an riga da an yi aure, suna tare da Nana Khadija. Ita kuma mata ce mumina mai tsoron Allah, mai kirki. Wa fa yatazawwadu limithliha, sai ya zo shi kuma ya zauna a gida, sai ya sake sabon guzuri kuma sai ya ƙara tafiya. Abin da yake ta tayi kenan, akan wanne yake. Yana haka hatta ja'a al-haq wa huwa fi ghari Hira. Ana cikin wannan har lokacin da gaskiya ta zo masa yana cikin kogon Hira. Gaskiya wani iri? Gaskiyar wahayi kenan. Har mala'ika Jibril ya zo masa da wahayi yana kogon Hira. Shikenan yanzu ga mala'ika Jibril ya zo. Fa ja'ahu al-malak, sai mala'ika Jibril ya zo, sai gan shi kawai cikin kogo, sun dawo su biyu. Fa qala, sai ce iqra, sai ce masa iqra. Qala, ya ce ma ana biqari, ya ce masa ai ni ba mai karatu ba ne. A wata riwayoyi sun zo suna cewa ya tambaye, ya ce masa kaifa aqra, sai ya zan yi karatu? Wannan riwayan kaga ce ma ana biqari, ni ba mai karatu ba ne. To a maimaita wannan har sau uku, ya ce ma ana biqari, ni ba mai karatu ba ne. To da ya ce shi ba mai karatu ba ne, qala fa akhadhani fa ghattani hatta balagha minni al-jahda, sai ya kama ni, ya matse ni ko ya shaƙe ni. A wata riwaya fa akhadha bi halqi ma, ya kama kokona ya shaƙe ni sosai, ya matse ni. Ko kuma ta fa dammani, ya duk ya hada kamawa da matsewa da makurewa har ta balaga min al-jahda, har wahala ya kai min matuƙa, na sha wahala sosai saboda makura. To malam, mala'ika makura irin na mala'ika ma, ai ka san abun ai sai dai Allah ya gafarta mana ƙwarai da gaske. To fa akhadhani fa ghatta, ya makure ya shaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta balaga min al-jahd, har sai da wahala ta kai min makura. Kuma arsalani, sannan sai ya sake ni. Aka sake shi ya numfasa aka faƙala, sai ce iqra, ya ce masa iqra. Manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Ba abin da zaka rubuta haka ya karanta, kuma ba abin da zaka ce masa ya rubuta ya rubuta. Allah ya zaɓe shi da wannan siffan ne saboda tsarkake annabtan da tsarkake wahayi na Alqur'ani da kuma cire shakka a zuciyar duk wani mai shakka. Allah ce wa kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartabal mubtiluna. Da ma can baka karanta kowane littafi, baka rubuta komai. Da kana yi sai ya zanto cewa kenan masu barna, masu son kawo barna sai ai dama mun san shi mai karatu ne, ai mai ilimi ne, ya je shi ne kawai ya koyo, zai haɗa wannan rubuce-rubucen ya rubuta ya kawo mutane. A to dama bai iya karatu ba, bai ma iya rubutu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan fa qala iqra, ce kai karatu. Qala ma ana biqari, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Fa akhadhani fa ghattani thaniya, ya ƙara kama ni, ya ƙara shaƙe ni matsa na biyu kenan, hatta balaga minni al-jahda, ko kace hatta balaga minni al-jahdu a wata riwaya, Cewa handa wahala ta kai min makura kenan. Thumma arsalani, sai ya sake ni. Fa qala qa, ya ce kai karatu. Fa qultu ma ana biqari, ya ce ni ba mai karatu ba ne. To bai iya karatu ba, to me zai karanta? Shi yasa wata duwara ya zo da kaifa aqra, ta ya zan yi karatu? Ai ban iya karatu ba. Fa akhadhani fa ghatani thalitha, na uku kenan aka kama, ya ce ya kama ni, ya ƙara shaƙe ni, ya makure ni shaka na biyu. Thumma arsalani, sannan sai ya sake ni. Fa qala iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Aka saukar masa da wayannan ayoyi guda biyar. Aka ce masa to kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, wanda ya halicci mutum daga gudan jini. Iqra, kayi karatu, wa rabbukal akram, Ubangijinka kuma shine mafi karimci. Alladhi 'allama bil qalam, Ubangijinka shine wanda ya karantar da alƙalami. 'Allama al insana ma lam ya'lam, shine wanda ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Aka saukar masa da wayannan ayoyi, su ne farkon wahayi da ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka masa wannan wahayi, mala'ika Jibril sai ya tafi. Shikenan. To da wannan wahayi ne ya zamanto manzo, ya zamanto annabi, afwan, ya zamanto manzo. Yanzu Allah ya masa wahayi kai tsaye. Faraja biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarjufu fu'aduhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dawo. Ya dawo yarjufu fu'adu, zuciyarsa tana bugawa, a tsorace kenan. A lokacin fa ya kai shekara 40 daidai Allah ta'ala ya masa wannan wahayi. Amma ai ka san abun tsoro ne ai. A wata riwayar an ce ya ga mala'ika Jibril ne a siffansa na mala'ika Jibril. Ta ba za ka tsorata ba? Za ka tsorata. To ya tsorata da abun da ya faru, don bai taba ganin irin wannan abun ba. Abun da ya zo masa bai san shi ba, bai taba ganin irinsa ba. Kuma an zo an mammakure shi, an ce masa ya karatu, shi kuma ba iya karatu yayi ba. A ƙarshe aka karanta masa wani abu, aka ce ya karanta shi, duk bai san wannan ba. To shikenan ya dawo zuciya tana bugawa. Fa dakhala ala Khadija, ya shigo gurin Khadija bintu Khuwailid, matar arziki kenan. Ya zo shi ya shigo gurin ta radiyallahu anha, Allah da ita. Fa qala, ce zammiluni, zai ce kullube ni, alullube ni maza da mayafai, alullube shi, yana tsorace. Fa zammiluhu, suka lulluɓe shi, hatta zahaba anhu ru'u, har sai da tsoro ya ragu a zuciyarsa. Fa qala li Khadija, sai ya ce wa Khadija, wa akhbaraha al-khabara, sai ba ta labarin duk abun da ya faru. Ce kin ji, kin ji, kin ji, kin ji abin da ya faru da ni a kogon Hira, ina ibada, gashi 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 da aka yi. Laqad khashitu ala nafsi, ya ce kai, annabi ya ce kai, na jiye wa kaina tsoro. Wannan tsoro da ya jiye wa kansa, malamai sun ta bayanin tsoro, wani irin tsoro ne jiye wa kansa. Ya ji tsoron karko shaidanu ne, aka ce wannan ba zai yi ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ji tsoron wato ainihin mutuwa ne, kada fa wani abu zo shi ya kashe shi. Ko ya ji tsoron rashin lafiya ko kuma cutuwa mai tsanani, aka ce eh to an bi tsammanin da ya jiye wa kansa tsoro ko na rashin lafiya ko na cutuwa, kuma na ko na wato ainihin kar wani abu ya zo shi ya tinkare shi da sunan zai cutar da shi ko ya taɓa lafiyansa ko ya kashe shi, ko tunda an makure shi, kaga ai abun akwai bukatan akai hankali kai. Shine je ya jiye wa kansa tsoro kada wannan abu mai shakure ne zai ƙara shakure shi, don shaka ne sosai. Ya jiye wa kansa tsoron mutuwa ko tsoron rashin lafiya, cutuwa, ko kar a cutar da shi, ko kuma abin da ya kama da haka. Mun suka ce ya fahimci wahayi ne yanzu, ya yi tsoron kada mutane su ƙaryata shi, ko kar su kore shi a gari, ko kar su cutar da shi wajen wahayi, ko kar ba cutarwan ya masa yawa, kar ko bai iya ma ida wahayin ba, ko kuma abin da ya kama da haka. Ya dace laqad khashitu ala nafsi, kai na jiye wa kaina tsoro fa, don abin da na gani nan ban taɓa ganin irinsa ba. To ba zai ka ji abin da matan kirki take faɗa, wanda dama haka ake buƙatar mutum. In har ka shiga wani hali, to iyalinka ta zanto ita ce ta farko mata nema maka mafita, mata kwantar maka da hankali, mata yin duk wani abun da za a yi ka dawo stable, ka zanto ka samu mafita game da al'amuranka. Khadija, faqala Khadijatu, sai Khadija take cewa kalla wallahi, tace a'a, ina rantsuwa da Allah, Saboda yanda ta san halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙwarai da kirkinsa da mutuncinsa da darajarsa da alkhairinsa a cikin al'umma, ta ce wallahi ma yukhzika Allahu abada, ta ce wallahi Allah ba zai taɓa tozarta ka ba. Wai ya sa wata cuta ta same ka ko wani abu ya cutar da kai. A wata riwayar, ma yuhzinuka Allahu abadan, Allah ba zai taɓa sa ka baƙin ciki ba kai. Saboda me? Ga dalilanta nan da ta rantse ta ce Allah ba zai masa haka ba, ba zai bari haka ya faru da shi ba. Ta ce fa innaka tasilur rahim, fa innaka la tasilur rahim. Ta ce wallahi kana sadar da zumunci. Duk garin Makka ba wanda ya kai ka sadar da zumunci. Me sadar da zumunci kuma mutumin kirki ne mai alkhairi, Allah ba zai bari cuta da cuta wani abu ya cutar da shi ba. Sannan bayan nan kuma wa tahmilul kal, kai mai ɗaukan nauyin mutane ne. Duk wani wanda ya shiga wani hali, maraya ne, mara ƙarfi ne, mai rauni ne, wane ne, duka kowa kai kake ɗauko shi ka ɗau nauyinsa, cinsa da shansa da wahalhalun rayuwansa duka ɗaukowa kake ka ta ɗora wa kanka. Kai kake ɗaukan nauyin wa'annan, kana ɗaukan nauyin mutane ba adadi. Wa tuksabul ma'dum, a wata riwaya wa taksibul ma'dum. Har yanzu in ka ce wa tuksabul ma'dum, wato ainihin in wani ya gaza wajen samarwa kansa mafita akan wani abu ko cimma nasara kan wani abu, kai kake ƙoƙari ka je ka tagaza masa ya ci nasara ya tashi. Wa taksibul ma'dum, kuma kai kake ƙoƙari ka nemo yanda za a yi ka ta taimaka wa mutane. Kana neman kuɗi, kana neman tattalin arziki, amma damuwarka ya za a yi ka ba wa mutane. Kamar kenan ana gaya maka mutane gaba ɗaya suna samun abin da suke samu a wurinka, ba za su taɓa iya samunsu a gurin kowa ba sai kai. Wani irin ɗaukan nauyi ne da ɗawainiya da alkhairi da yake yi, wanda in ba shi ɗin ba kuma ba mai iya yin wannan. Mutane suna samun wani alkhairi da gudunmawa ta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in ba a wurin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam babu wanda zai musu wannan. Wa taqrid dayf, sannan kana wato ainihin marabtan bako yanda ya kamata, irin marabta yanda ya dace. Duk bako in ya zo kai kake saukar da shi, ka bashi abinci, ka bashi wurin kwana, ka masa abubuwa na ɗawainiya, kai duk abun da ya kamata. Wannan duka halayenka ne, an san ka da su da wannan. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kuma duk abun da ya faru na gaskiya kai ne na farko da kake taimakawa domin a samu mafita akan matsaloli da ake ciki. To duk wanda wannan halayensa kenan, ga sadar da zumunci, ga ɗaukan nauyin marayu da talakawa, ga ƙoƙarin tagazawa mutane don su amfana su yi kirki, sannan kuma ga ƙoƙarin marabtan baƙi da kyautata musu, sannan duk abun da ya samu al'umma kai ne kake iyakacin ƙoƙari ka tsamo su daga wannan halin. Kai mai irin wannan halin, Nana Khadija take cewa wallahi Allah ba zai sa shi baƙin ciki ba, kuma Allah ba zai tozartar da shi ba. Kai kuma wannan halayenka ne, saboda haka ina jin garanti cewa Allah ba zai bari ka cutu ba. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga halayen manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wayannan halayen su ake so mu ɗauka mu riƙe. In muka riƙe su, to duk mun tsira. Ba wani abun da zai rage mana na matsala malam. Ni haka, kai ma ka dawo haka, kowa dawo haka, to me rage mana? Babu ai. Ni mai taimaka maka ne ma, balle ma in cutar da kai, babu. Ni masoyinka ne, ba maganan gaba ake yi ba. Ni mai ƙoƙarin ya za a yi ka wato ainihin ka ci nasara ne, ka tashi a dafa ma ka tashi, ba wai kana tashi ana dankwafar da kai ba, a'a, ba wannan ba. Kaga idan kowa ya dawo haka, ayin Allah da wato matsaloli sun warke wa al'umma insha Allah. To shikenan, bayan ya tayi ya mata bayani, ta yi masa wannan bayani, ba a tsaya nan ba. Fantalaqat bihi Khadijatu, Khadija sai ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi, hatta atat bihi Waraqa, har sai ta zo da shi gurin Waraqa. Waraqa bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza ibn ammi Khadija.
Waraka bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza ɗan baffan Khadija ne. Ɗan baffan Khadija ne. Wa kana imra'an tanassara fil jahiliya. Shi mutum ne da ya taɓa yin kiristanci a jahiliya. Wannan Waraka bin Naufal da shi da Zaid, akwai Zaid bin Naufal, wataƙila za a kama tarihinsa a gaban, yana kawo tarihin sahabbai. Sun taɓa tafiya suna neman addini na gaskiya. Su wannan bautan gumakan bai musu ba, suka ce, "Kai, wannan shiriri ta ba mu da ita ba. A sassaƙe gunki ko a tara wai ajiye wani dutse a zo ana bauta masa ko wani abu, ba mu gamsu da wannan bayanin ba." Sai suka tafi Sham suna neman addini, za su yi addini na gaskiya. To shi Waraka yana daga cikin waɗanda suka je, bayan sun je Sham suka gamu da wato ainihin, ya je sai ya samu, sai ga cewa shi kamar addinin Kiristanci a wurinsa ya ɗan fi kama da gaskiya, saboda haka sai ya riƙe addinin Kiristanci sai ya ci gaba da yi. A lokacin akwai sauran malamai wato ainihin na Kiristancin da suke riƙe da addinin da gaske, saboda haka sai ya samu ilimi a gurinsu, ya iya karatu, ya iya rubutu, ya san wato ainihin Linjila, sannan kuma ya samu wasu daga cikin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya samu labarin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe wa'annan siffofin, ya zauna yana jiran wannan annabi da zai bayyana don ya je shi ya yi imani da shi, a ci gaba tafiya da shi akan musulunci. Yana zaune akan haka ne, shikenan. Wa kana yaktubu alkitaba al-ibraniyya, yana rubuta kitab, wato littafi na Ibraniyanci, fa yaktubu min al-injil bil arab bil ibraniyya, sai ya rubuta wato Linjila da Ibraniya, ma sha Allahu an yaktuba, yana rubutawa da Ibraniya ko da Larabci, duka yana rubutawa, ya translating wannan kenan, ya rubuta wannan, ya translating wannan da wannan yaren, abin da yake kenan. Wa kana shaykhan kabiran qad amiya, amma shi ɗin ya riga da ya tsufa a wannan lokacin, har ya makance ma, har ya makance. Fa qala lahu Khadija, Nana Khadija sai take cewa Waraka bin Nawfal bin Asad bin Abil Uzza kenan, ya ibn am, tace masa, ya kai ɗan baffa, isma' min ibn akhika, ka saurari wannan ɗan ɗan uwanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan ɗan uwansa, ko don ta jingina cewa ɗan ɗan uwansa matsayin wato ta girmama shi, ko kuma malamai suka ce a ai ɗan ɗan uwansa ne, domin ai Waraka bin Naufal ai sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kaka na huɗu kenan ko, Qusay bin Kilab, sun haɗu a can, tunda ɗan babban Khadija ne. Kaga kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shi da Khadijan sun haɗu a can a nasaba, kakanninsu na huɗu sun haɗu ai, Qusay bin Kilab, in ba na manta ba. To saboda haka ya ce ɗan ɗan uwansa ne kenan, ɗan ɗan uwan nasa ne a zahiri ma akwai dangantaka, amma ta can sama ta faru. Faqala lahu Waraqa, Waraqa sai ce masa, ya bana akhi, ya ɗan ɗan uwana, ma za tara, me kake gani ko me ka gani? Ba ni labarin abin da ka gani a kogon Hira. Fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khabara ma ra'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba shi labarin abin da ya gani a kogon Hira. Sai ba shi labarin ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi. Fa qala lahu Waraqa, Waraqa sai ce masa, hadha an-namus alladhi nazzala Allahu ala Musa. Wannan shine namus wanda Allah ta'ala ya saukar wa Annabi Musa. Namus mala'ika kenan, kuma wace sahibu sir, ma'abocin sihiri, amma ma'abocin sirri ma'ana. An kira shi da wannan suna ne saboda shine Allah ta'ala ya keɓe ta saukar da wahayi, shi mala'ika Jibril alaihi salam. To ya ce wannan shine mala'ikan da nazzalallahu ala Musa, a wata riwayar kuma anzalallahu ala Musa. Wannan shine mala'ikan da Allah ya saukar ga Annabi Musa yake kawo masa wahayi. A lokacin ya ce, ya laitani fiha jaz'un, ya ce ina ma kaitona, ina ma da a ce wannan ya faru ne ina cikin ƙarfi na. Ai ni abin da nake jira kenan. Tintintini abin da ya ajiye ni nake jira kenan, domin zaman sa a can yana karanta Attaura da Linjila, ya ga siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana jiran shi ma wannan annabi na ƙarshe ya zo ya yi imani da shi. Shi ne yanzu yake cewa cikin baitocinsa da yawa, ya ce yanzu gashi abun ya same shi yana cikin shekaru na tsufa, har ya makance ma. Shi ne nan yake cewa kaitona, ina ma da wannan al'amari ya same ni ina cikin halin ƙarfi. Ina ma da ina cikin ƙarfi na wannan abu ya faru, ya zo yanzu haka, Allah ya aiko ka yanzu nan. Laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuka, kan ina ma da ina raye lokacin da mutanenka za su kore ka a wannan gari na Makka. Duk saboda ya gani, ya gani a rubuce a wayancan littattafai duka, yana da information gaba ɗaya. Yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan kalmomi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa awa mukhrijiyahum, ya ce yanzu ni din za a fitar a garin Makka, su din mutanen Makka ni za su fitar a garin Makka? Yana ganin kamar mustahil, taya al'amarin haka zai kasance a koren a garin Makka? Manzo Allah sai ke tambaya saboda yana mamaki. Faqala na'am, ya ce masa ƙwarai, lam ya'ti rajulun qattu bimithli ma ji'ta bihi illa udiya. Yace ai ba wanda zai zo da irin abin nan da ka zo da shi ya Rasulullah illa udiya, sai an yi adawa da shi, sai an yi adawa da shi, sai an kai ga wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyukhrijuka aw yaqtuluka, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru ko liyuthbituka aw yukhrijuka aw yuqtiluka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ai ba a jima ba kuma sanda aka yi haka, aka shirya makircin ko a kama shi a daure ko a kashe ko kuma a kore shi a cikin garin Makka. Kuma sanda aka kore shi, ya ce ai ba wanda zai zo da irin wannan abin da ka zo da shi sai an yi adawa da kai ƙwarai. Wa in yudrikni yawmuka, ya ce amma idan wannan rana da za a fafata wajen ƙoƙarin kama ka ko a kashe ka ko a kore kan nan, in dai ya riske ni, ansuruka nasran mu'azzara, zan taimake ka, ansuruka nasran mu'azzara, zan taimake ka taimako mai ƙarfin gaske, taimako na gaske. To yayi wannan alƙawari, ya tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma lam yanshab Waraqa, Waraqa daga nan bai jima ba an tuwfiya, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi kaga kenan su wancan lokacin sun riga sun san hakikatan wannan manzo yana zuwa, kuma lallai wato ainihin a siffofinsa da abun da zai faru duka a rubuce suke tsab baki ɗaya, har da ma fitar da shi da zaya cikin garin Makka da sauransu. To Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. To wannan farkon abin da ya fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan na wahayi. To mu da sauran time ne, ina ladan? Na'am? Minti 5? To shikenan. Har da 7 ne ma ko? To ka gani ko? To yana kaiwa da minti 7 kenan. To bari mu rubuta, bari mu karanta durus wa ibar a cikin wannan kissa da ta faru kenan. Ya lalle har da 37 ne. To malai ce darasi na farko da za mu fahimta a nan, dalla tasarrufu Khadija radiyallahu anha idza ma waqa'a li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil ghar ala rajahati aqliha. Abinda irin tasarruf mu'amalan da Nana Khadija ta yi, Allah ta'ala ya daidaita lokacin da abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faru da shi a kogon Hira, yana gwada ainihin tsananin hankalinta da natsuwanta. Kaga da ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gani cikin wani hali, yana cikin tsoro, yana cewa an lobe shi, ita ba ihu ta kwarma ba, sai ta ihu ba, a ta bi abun yanda ya dace. Ya zo hankalinsa a tashe, ita ma ba ta ɗaga hankali balle ta ƙara masa da hankali, sai ta ta ƙoƙarin ya za a yi hankalinsa ya kwanta. Wa husni tasarrufiha, kuma da wato ainihin kyakkyawan mu'amalanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa fadliha da fallanta, wa salamatu fitratiha, da kuma ainihin cewa tabbas yanda take na halayyanta da mu'amalanta Wato mu'amala ce mai kyau kuma kubutacciya daga dukkan wani aibi da kuma sharri. Domin me? Domin yanda ta yi din haka ake buƙatan kowace mace ta yi. Wa kanat min a'rafin nasi bi akhlaqi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam li makaniha minhu. Zaman da ta yi Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayinsa a gunta, wato sun riga ta zama da shi a matsayin zamantakewa na auratayya, to ta fi kowa sanin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ishratiha, da kuma rayuwar da ta yi da shi. Wa tila'iha ala sirri wal alaniya, da kuma abin da ta sani na bayyane da ɓoye game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ra'at min akhlaqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa shama'ilihi ma yu'akkidu annahu ar-rajul al-muwaffaq wal mu'ayyad min Allah ta'ala. Saboda sanin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗabi'unsa, ta gane cewa wannan fa mutum ne wanda ainihin wanda Allah ta'ala ya taimake shi, kuma Allah ya bashi muwafaqa duniya da lahira, al-mustafa min khalqihi, wanda Allah kuma ya zaɓa cikin halittunsa. Domin yanda yake ɗin nan, duk ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta saba wa ɗabi'un mutane gabaki ɗaya wajen nagarta da kuma kyau da kirki. Tace wannan tabbas ya nuna cewa zaɓaɓɓe ne a gurin Allah ta'ala, al-mardiyyu fi sayratihi wa sulukihi, duk abun da yake yi na al'amuran rayuwansa da yanda yake gudanar da al'amuransa, to abu ne abun yabo, abin karɓa, abun yabawa, sallallahu alaihi wasallam. Wa anna man kana hadhihi akhlaquhu wa siratuhu, duk wanda ya kasance wannan shine halayensa da kuma tarihinsa da yake gudanar da rayuwarsa, la yukhafu alaihi lammatun min shaytan, ba wani abin da za a ji masa na tsoron cutarwa daga wani shaytani ko aljani ko kuma abin da ya kama da haka. Au an yakuna bihi massun min aljin, ko kuma wani aljani wai ya shafe shi. A'a, ba wani wanda zai iya masa wannan, saboda me? Riko da Allah da yake yi da kuma riko da addini da kyautatawa al'umma da yake yi da alkhairi. Wa anna dhalika yatanafa ma'a ma arafathu min hikmatillahi wa ra'afatihi fi khalqihi. Malam ya ce wannan wato ainihin ta sani cewa duk wanda yake da wayannan sifofi, wato ainihin ta sani Allah ta'ala yana kore masa duk waɗansu matsaloli da kuma waɗansu wato ainihin aibobi da duk wani abin da zai cutar da shi, saboda hikimar Allah ta'ala na taimakawa bayinsa da kuma ainihin ƙarfafansu akan duk abin da suke, musamman mutanen kirki. Faqalat fi thiqatin wa imanin, shine yasa ta faɗi haka saboda ainihin dahir da tabbas take da shi da kuma imani, wa fi quwwatin wa ta'akkudin, da kuma ainihin ƙarfin imani da kuma ƙarfafawa. Tace kalla wallahi, ina kalla wallahi, ina rantsuwa da Allah, ba yanda za a yi ma yukhzika Allahu abadan, Allah ba zai taɓa tozarta ka ba. Innaka latasilur rahim, tace kai kana sadar da zumunta, wa tahmilul kal, kana ɗaukan nauyi na mutane, wa tuksabul ma'dum ko wa taksibul ma'dum, wata riwaya kana wato ainihin ƙoƙarin agaza mutane su fita daga halin da suka faɗa na sharri, wa tuqri dhayf, kuma kana ainihin marabtan baƙi, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kuma duk abin da aka shiga na matsi ko wani hali, kai kake taimakawa ka tsamo mutane daga wannan hali. To mu irin wannan halaye ba zai shiga matsala ba, Allah ba zai bari ya cutu ba. Sannan na gaba ya ce dalla tahlilu Waraqa zahirati ma hadatha li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil ghar ala sihhati ilmihi wa fadlihi. Wannan abin da tabbatar wanda wato ainihin Waraka yayi ga zahirin abin da ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kogon Hira, wannan yana gwada tabbas ingancin iliminsa da kuma fallansa da kuma ainihin ya samu masaniya cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan tafe, kuma ya tabbatar da manzancinsa tun a wannan lokaci din, domin ya ce shi abin da yake jira ma kenan. Amma dai gashi abun ya riske shi yana wato ainihin shekaru na tsufa. Wato ainihin iqtadat hikmatullahi ta'ala an yakuna rasulu sallallahu alaihi wasallam ummiyan la ya'rifu al-qira'a wala al-kitaba. Hukuncin Allah da kaddararsa ta hukunta, da hikimar Allah ta'ala ta hukunta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto ummi. Shine ma'ana baya rubutu, baya karatu, bai iya rubuta komai ba, kuma bai iya karanta komai ba. Wa fi dhalika ib'adun Li shubhati shakk fi masdar Qur'an, wannan domin nisantar da duk wani wato hanya ta shakka a wato ainihin hanyar zuwan Alqur'ani mai girma. Wa fi dhalika yaqulu Allah ta'ala, saboda haka ne Allah ta'ala ke cewa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik. Ba kasance kana karanta wani, wato kana karanta wani littafi ba kafin Alqur'ani, kuma ma ba ka rubuta kowane irin littafi, kowane irin ma rubutu da hannunka. Idan da kana haka, idan lartabal mubtiluna, inda haka ne masu barna da yan sharri da masu shakka da masu ƙoƙarin kirkiro abubuwa na sharri suna dangantawa da musulunci, da za su yi ta shakka akan abin da kai sai ai dama kai masani ne, kana karatu, kana rubutu, ka iya. To saboda haka a wannan kasance masa ummi, Allah ta'ala ya tsare wannan wahayi, ya tsare wannan shari'a, ya tsarkake ta daga dukkanin mai shakka, domin ilimi ne ya zo ta hannun ummi. Kaga ashe kenan tabbas daga Allah tabaraka wa ta'ala ke, ba koyewa ya an guri. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah gafarta mana, Allah kuma ya shirye da mu gabaki ɗaya. Za mu tsaya nan insha Allah, sai mu tashi marahilud da'awa. Za a zo a ga yanda abin ya fara. Yanzu dai gashi an aiko, an yi wannan wahayin, an yi wannan, to akwai sauran wahayoyi masu suna zuwa da yanda abin ya ta faruwa, da kuma yanda za a kira mutane a ainihin karantar da su, a musu nasiha kenan a bayyane. In ba tambaya ko wani abu, mun ce subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.